Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokacin. Sunana Usman Mamad kamar yadda kuka sani daga nan tashar Malmana TV. Darasinmu na yau shine na zo muku da wani muhimmin application wanda zai hana wayar ku shan data, ko in ce zai rage wa wayar ku shan data. Wani application ne wannan? Wani application ne mai matuƙar muhimmanci, yana cikin Play Store, mai suna Net Blocker. Kafin nan mu nuna muku yadda za a yi amfani da shi, ina tunatarwa don Allah, idan kai sabo ne a wannan tasha tamu mai albarka, da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. Da fari mu shiga cikin Play Store. Muna shiga Play Store, sai mu yi searching na application mai suna Net Blocker. Net Blocker. Kamar yadda ke gani shine wannan shine application ɗin. Daga nan za ku duba, idan kuka duba za ku ga review nashi mutum 3,000 ne, sannan kuma downloaders ɗinsa mutum sama da 500,000 ne suka ɗauko wannan application ɗin suna amfani da shi. Da fari sai ka install nashi. Bayan ka gama yin install nashi, zai nuna ma open kamar haka, sai ka danna open. Kamar yadda kuke gani, wannan shine cikin application ɗin. Wannan applications ne gaba ɗaya wanda suke amfani da datar ka, da datar wayanka ba tare da ka sani ba. Wayannan gaba ɗayansu suna amfani da datan wayarka ba tare da ka sani ba. To, ko da ka shiga ko da baka shiga ba, ko ka yi amfani da su ko baka yi ba, wayannan suna processing ne a background, za su dinga cin datan ka kaɗan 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 kaɗan, musamman idan kana da applications da yawa akan wayarka. To kaga kenan datan ka zaka ga yana dinga ƙarewa da wuri, amma kuma baka san dalili ba. Abin da za ka yi shine duk wani application wanda baka amfani da shi, sai ka danna masa cancel. Misali, wayannan su ne jerin applications ɗina gaba ɗaya. Duk wanda bana son ya yi amfani da internet ya dinga cin data na, sai in danna akan shi haka. Duk wanda ka daddanna mishi wannan, zaka ga ya fito da alamun cancel haka kamar yadda kuke gani. Kun ga ya bambanta da waɗannan su tunda ba a danna musu ba. To sai ka zaɓi duk wani application wanda baka amfani da shi a internet. Misali, kana amfani da YouTube, to ba za ka danna masa wannan cancel ɗin ba. Da YouTube, da misali YouTube Studio, shi ma ina amfani da shi, to ba zan danna mishi ba, sai in tsallake. Wannan YouCut Video Editor nan ba na amfani da shi, sai in danna masa. Misali Xender baya amfani da online ai, amma kuma yana cin data, to ba na son ya ci min data a background, sai in danna masa wannan. WhatsApp, shi WhatsApp ina amfani da shi yau da kullum, ba zan kashe shi ba. Duk wani application wanda ka san baka amfani da shi a internet, to sai ka bibbi su gaba ɗaya ɗaya bayan ɗaya, ka dinga daddanna musu wannan alaman cancel ɗin nan, ka danna musu gaba ɗayansu. Bayan ka gama yin selecting ɗin duk wani application wanda ka san baka amfani da shi a online, sai ka zo nan inda aka rubuta on and off ɗin nan, sai ka danna wannan alaman makunni. Za ka ga wannan on ɗin ya koma a blue haka. To yanzu haka na kashe duk waɗansu application wayanda suke ci min data ba tare da izini na ba, wayanda kuma daman can bana amfani da su, sai ka fita. Yanzu misali bari in saka wa YouTube ɗin nan, bari in kulle YouTube ɗin nan, sai ku ga in gwada shiga, sai in gwada shiga internet. Yanzu bari mu shiga YouTube. Yawwa, kamar yadda kuke gani, gashi nan YouTube ɗina ya buɗe. Gashi nan YouTube ɗina ya buɗe, alamun akwai service kenan. To yanzu bari in je in yi amfani da wannan application ɗin sai ku gani. Misali, bari in nemo Net Blocker. Yawwa, shine wannan, sai in shiga. To bari na nemo YouTube, inda za ku tabbatar da cewa yana aiki sosai da sosai. Wannan application ne na musamman wanda zai taimaka wajen rage wa waya shan data. Yawwa, ga YouTube nan, sai in danna masa. Misali, sai in fita. Yanzu in na fita, bari na nemo YouTube, sai na sake shiga. To kun ga datar mu a kunne, gashi nan kuma yana ta searching, amma ba zai taɓa kawowa ba. Saboda me? Saboda mun riga da mun kashe shi a cikin Net Blocker. Yanzu bari mu je mu kunna, sai kuma mu dawo cikin YouTube ɗinmu.
Bari mu cire shi. Yauwa, bari mu shiga YouTube. Kun gani, gashi nan ya kawo. To, da wannan hanyar, wannan application ɗin, za ka iya yin amfani ka kashe duk wani application wanda baka son ya dinga ci ma data ba tare da izininka ba. Duk application ɗin da ka kulle shi, to ba zai ci datan ka ba insha Allah. Da wannan muka kawo ƙarshen bidiyon namu, da fatan wannan bidiyon ya burge ku. Sannan muna daɗa tunatarwa, don Allah idan kai bako ne a wannan channel namu mai albarka, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa yadda za ka riƙa samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Mun gode.